Wanda kowa yanzu ya san dai jam'iyyun gaba ɗaya sun sha ƙwaya. PDP gaba ɗaya ta haukace ma babu ita. APC kuma ba na tsammanin talaka mai hankali, in dai ba yana da katin asibiti a Dawanau ba, da zai kuma shigar wata APC ma har ya je ya zaɓe ta. Ita kuma wannan dama mai kayan daɗin ba jam'iyya ba ce, wata ƙungiya ce ta wasu mutane da suka kafa kamfaninsu suke ɗan tatsar abin da suke tatsa. Sunana Honorable Sani Maitama. To, ni an haife ni a unguwar Giginyu da ke ƙaramar hukumar Nasarawa a nan jihar Kano. To, an haife ni 11 ga watan August 1963. Na yi Giginyu Primary School. Bayan na gama Giginyu Primary School, na je Gamman Secondary School Kawaji, a inda na gama Gamman Secondary School Kawaji. To, na zo kuma na ɗan fara aiki. Daga nan sai na koma makaranta, inda na je Benue State. A nan na karatu na certificate course. Bayan na gama certificate course a Makurdi, na dawo Plateau State, Jos kenan, a inda na yi diploma a public administration. Bayan nan na koma Jos har ila yau, a inda na yi HND ɗina a business administration. Na gama HND ɗina a 1992. Sannan na fara aikin gwamnati a 1984. Bayan ina aiki ne na samu damar zuwa don na karatu na gama. Na yi aiki da hukuma tattara kuɗin shiga, wato wadda ake cewa Kano State Board of Internal Revenue, a inda a taƙaice na samu kusan shekara 16 na aiki da Board of Internal Revenue. Bayan na bar Board of Internal Revenue, na koma Primary Schools Management Board, a inda na shekara ɗaya da kusan rabi, kusan shekara 2 dai ba kaɗan. Na bar aikin gwamnati a shekara ta 2000, December 31st 2000. Na bar aikin gwamnati a matsayin auditor na ƙaramar hukumar Nasarawa. Bayan wannan na ɗan zauna kaɗan na ɗan harkokina, sai kuma na samu aiki da hukumar lafiya ta duniya, wato World Health Organization, wadda ake cewa WHO. Aƙalla ita ma na samu kusan shekara 15 ina aiki da hukumar lafiya ta duniya, wato WHO. Wannan shine a ɗan takaitaccen tarihin makarantata da aiki na kuma. Makasudin wannan tattaunawa, a halin yanzu na tsinci kaina ni ne shugaban wata jam'iyya, African Alliance Party, wato AAP, Great Forever. AAP wato wata jam'iyya ce wadda wasu mutane 'yan mazan jiya masu tunani irin na 'yan mazan jiyan suka kirkiro ta domin a ceto Najeriya daga cikin wannan kangi da muke ciki, wanda kowa yanzu ya san dai jam'iyyun gaba ɗaya sun sha ƙwaya. PDP gaba ɗaya ta haukace ma babu ita. APC kuma ba na tsammanin talaka mai hankali, in dai ba yana da katin asibiti a Dawanau ba, da zai kuma shigar wata APC ma har ya je ya zaɓe ta. Ita kuma wannan dama mai kayan daɗin ba jam'iyya ba ce, wata ƙungiya ce ta wasu mutane da suka kafa kamfaninsu suke ɗan tatsar abin da suke tatsa. Shi da nake gaya ma, 'yan mazan jiya ne irin su Reverend Olusegun Peters, shine yanzu national chairman ɗin AAP na ƙasa. Su kuma.